Littafin Harija Uwar Daɗi kashi na biyu. Daidai bakin wani famfo dandazon jama'a ne, maza da mata, manya da yara, suna ɗiban ruwa. Nan rigima ta kacame tsakanin Habu da Salma. Layi ya zo kanta za ta ɗaura bucket ɗinta amma ya hana, wai dole sai ya cika jarkansa saboda kusanta da suka zo. Ita kuwa ta ƙi yarda. Nan fa dambe ya kacame tsakanin su. Maimakon a raba su sai fili aka ba su ana kallon yadda za ta kaya tsakanin Habu da kuma Salma. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Duka suke kai wa juna ta ko'ina yadda Salma ke jibgar Habu kamar wani gardi. Kankace me ta zubar da shi ƙasa, ta hau ruwan cikinsa tana jibga sai da ta fasa masa baki da hanci. Kana ta koma gun famfo ta yi fatali da jarkansa ta zubar da ruwan ƙasa, kana ta ɗaura bucket ɗinta ya cika ta bar wurin. Mutane sai hamdala suke yi, masifar bata dawo kansu ba. Habu kuwa duk kunya ta kama sa yadda Salma ta zubar da shi gaban jama'a. Abin kunyar yayan budurwarsa Kande na gurin. Wannan dukan da ta yi masa ba zai tafi a banza ba, wallahi sai ya ɗauki fansa. Da ƙyar ta tashi daga gurin, ko ta kan jarkansa bai bi ba, gidansu ya nufa. Bai tarar da kowa a gida ba sai ƙanwarsa Rabi. Tana hura wuta ya ce, "Ke Rabi, daga yau na raba ƙawancenki da ke da Salma. Idan na ƙara ganinki tare da ita sai na yi miki duka." Dariya Rabi ta yi kana ta ce, "Kai ya Habu, wallahi baka isa ba. Ni da Salma mutu ka raba takalmin kaza. Haka kawai don ka jangwalo ta yi ma duka shine za ka huce a kaina kana min masifa. Ni ina son ƙawata, ba zan rabu da ita ba. Idan ka dage kuma wallahi sai na je har gidan su Kande na sanar da ita wannan labari." Shiru Habu ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, ya yi shigewarsa ɗaki abunsa. Salma kuwa tana zuwa gida ta soma aiki, ba ta koma ɗiban ruwan ba. Inna ce da ke fitowa daga ɗaki ta ce, "Ummu, har kin dawo?" Ta ce, "Eh, na dawo, ba zan iya komawa ba, cikina ciwo yake min sosai kuma bana gudawa." Inna ta ce, "Ayya sannu, bari na jiƙa miki kanwa, in sha Allah za ki samu sauƙi." Ita dai Ummu Salma ba ta ce mata komai ba, ta ci gaba da wanke-wankenta tana bitar karatunta saboda hadda take yi, ƙarfe 4 za ta wuce Islamiyya. Sokoto ɓangaren Sajjad kuwa sai shirye-shiryen bikinsa ake yi, shi kuwa yana gidansa babu abin da yake yi, ko kamfani baya zuwa, babu damuwa duk ta ishe shi. Wayarsa ce ta soma ringing, yana dubawa ya katse kiran. Nihal ce wannan, wace irin mayyar yarinya ce? Kashe wayarsa ya yi gaba ɗaya tare da yin wanka ya bar gidan gaba ɗaya. Sai lokacin ya tafi gidansu gaba ɗaya. Jama'ar gidan suna babban falo ana raba katin bikinsa saboda saura kwana 3 a wanke amarya. Tun da ya shigo Farida ke binsa da wani mayen kallo har ya haura sama don bai tsaya a ƙasa ba, gaida su kawai ya yi sama-sama. Ganin haka ya sa Hajiya bin bayansa. Gefen bed ta tarar da shi zaune yana taɓa wayarsa. Ta ce, "Sultan, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Me ke damunka?" Ɗagowa Sajjad ya yi suka haɗa ido ya ce, "Ummi, bana jin daɗi ne. Ban san abin da yake damuna ba. Please ki taya ni da addu'a." Murmushi ta yi mai kana ta ce, "Ka ga Sultan, ka kwantar da hankalinka kawai, komai zai wuce in sha Allah. Da ganinka ko abinci baka ci ba, bara na haɗo maka wani abun ka ci ko?" Ta fice daga ɗakin, shi kuwa kwanciya ya yi tare da lumshe idanuwansa. Ummi kuwa kicin ta shiga ta soma haɗa ma Sajjad abinci, ko awa ɗaya ba ta yi ba ta kammala, ko da ta shiga har ya yi bacci. Gefensa ta zauna tana shafa sumar kansa da ta sha gyara. A hankali ya buɗe idanuwansa yana kallon Ummi tasa ya ce, "Ummi, wallahi bana son auren nan ne. Me yasa Daddy zai yi min haka?
Ba za a bari na nemo wa kaina mata ba? Ai zai fi, kowa ya san halin da nake ciki, idan yarinyar nan ba mu daidaita da ita ba fa, ya kenan? Mene ne zai faru kenan? Kin ga an shiga haƙƙinta, ba za a ji daɗin zama da ita ba. Ƙarshe dai abin da zai faru, abin da ba a so ne kawai zai faru. Cikin tausayin ɗan nata ta ce, Sultan, ka yi haƙuri, insha Allah za ku zo ɗaya, idan kuma hakan ba ta samu ba sai ka je ka nemo wata ka aura, ka ga ai shi kenan an wuce wurin. Ya ce, Ummi, ke kin san ba na ra'ayin zama da mace biyu, ga shi nan Daddy ya kwaso mana wancan shegiyar mata ta hargitsa mana gida gaba ɗaya, ke ma kanki na san zaman haƙuri kike yi don babu yadda za ki yi ne, don babu yadda za ta yi da ke ne, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, wato Sultan ya san komai kenan. Kallon su kawai yake yi, ya ce, Ummi, Allah idan Daddy bai daina biye ma wannan matar ba ko? Sai kuma ya yi shiru. Riƙo hannunsa ta yi kana ta ce, mai sunan Mai Martaba, ka daina wannan maganan, sauko ka ci abincinka, bara na je na sallami su Hajiya Nana. Tana faɗar haka ta fita, ya raka ta da idanuwa. Bedroom ya shiga ya wanke bakinsa, kana ya fito ya ci gaba da cin abincinsa sosai. Kana ya koma kan sofa ya kwanta abunsa. Farida kuwa Sajjad na haurawa sama ta bar falon, part ɗin Hajiya Falmata ta nufa. Zaune ta tarar da ita kan kujera tana waya, gefe ta zauna har ta kammala kana ta ce, Farida, lafiya kuwa na ganki haka kamar wacce aka jefo? Daga ina kika fito? Farida ta ce, daga part ɗin Hajiya Ummi. Wai aurar da Sajjad za a yi wai aurar da Sajjad za a yi da Yusra yau saura kwana 3. Wallahi idan ban same sa ba zan iya mutuwa. Please Mommy, ki taimaka min na mallake sa ko ta halin ƙaƙa ne. Zare idanuwa Hajiya Falmata ta yi kana ta ce, kin san abin da kike faɗa kuwa Farida? Kin san yadda na tsani matar nan 'yar yayanta amma kike min wannan zancen? Shi ya sa ba na son kina zuwa ɓangarenta, amma da yake ke mayya ce kina can maƙale da ita. Ba a sakawa da ke, ba a fitarwa da ke, ga ki zaune za su aurar da ɗansu bayan ta san saboda shi kika zo wurinta. Ai wallahi ta yi min daidai. Kuka Farida ta saka kamar za ta shiɗe tana baiwa Hajiya Falmata haƙuri akan ta taimaka mata Sajjad ya aure ta. Sai cewa ta yi, kin ga akwai shirin da nake yi, saboda haka ki jira har a kammala wannan bikin. Farida ta ce, yauwa Mommy, shi yasa nake son ki wallahi. Unguwar Bafarawa Estate, gidan su amarya Yusra kenan. Haɗaɗar biki kawai suke yi ba kama ƙafan yaro, saboda gobe ne za a yi kamu. Ƙanwar maman Yusra ce za ta yi magana, ta ce, wai ni kam Anty Fatima ina angon ya shige ne? Tun da aka fara sabgar bikin nan ban ga ƙafarsa ba a gidan nan sai danginsa. Hajiya Fatima ta ce, baya ƙasar ne, sai gobe zai dawo saboda yana yin aikinsa kuma tare da wasu abokansa zai zo, shi ya sa ake ta abubuwan da ake yin nan. Habawa, ai in ba haka ba kam da sai an gaji da ganin Sadad. Munira ta ce, yanzu na ji kam, na san yadda angwaye ke rawar ƙafa idan biki ya kawo gab. Nan suka ci gaba da hira, ita dai Yusra na jin su, ta san ko Sajjad na gari babu abin da zai kawo shi gidan tunda ba son auren yake yi ba, wanda ko a waya ta kira sa ba ɗauka yake yi ba, sai can in ra'ayinsa ya so ya ɗauka. Gaisawa kawai suke yi, abun da kenan ke haɗa su, amma zancen soyayya kuma gaskiya wannan kan sai a hankali.
Ɓangaren Salma 'yar jagaliya kuwa, ko da Inna ta fito ɗaki da kanwa a hannu ba Salma ba labarinta, ta fice a gidan. Hayaniyar da ta ji a ƙofar gida ne ya sa ta fita tana addu'ar Allah ya sa ba wata masifar ce ta jangwalo mata ba. Ai kuwa addu'a ba ta karɓu ba, don Mairo ce 'yar gidan hakimi ta daki Hajjo ƙawar Salma, ai kuwa shi ne tana jin muryarta za ta wuce ta ƙofar gidan ta fito da gudu ta kai mata duka. Nan masifa ta kacame tsakaninsu, ga Salma da ƙarfi har da na Allah ya isa, dukan tsiya ta yi wa Mairo ta haye ruwan cikinta, duk wanda ya zo raba su har shi take haɗawa ba ruwanta. Fitowar Inna tana rabka salati shi ne ya dakatar da Salma ta sauka daga kan ruwan cikin Mairo. Wani bawan Allah ne ya ce, gaskiya Habiba ya kamata ki ja 'yarki ku bar ƙauyen nan, shi ne mafi alkhairi a gare ta. Kowa ya san halin Musa yayan Mairo, duk wanda tsautsayi ya hau kansa ya dakar masa ƙanwa, abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Inna ta ce, haka ne wallahi, Salma ba ta jin magana ko kaɗan, ban san abin da ya haɗa su ba. Ai kuwa Salma ta yi wuf ta ce, ƙawata fa ta daka, shi ne nima na shiga na rama mata, shegiya, ai wallahi tallahi daga yanzu za ta gane cewa ƙawata ta daban ne. Sai lokacin Mairo ta falla mata harara tana kallon Salma ta yi ƙanƙan da ido, wallahi Allah tunda kika dake ta, ki jira abin da zai biyo baya. Tana gama faɗar hakan ta nufi hanyar gida. Ita kuwa Salma sai kallon jama'a da ke wurin take yi. To munafukai, sai a wuce zuwa gida kowa ya watse. Inna kuwa abin duniya duk ya dame ta, yanzu shikenan ita ma Salma abin da ya faru da Talatu shi ne zai faru da ita? Ina dole ta je wajen Maigari ta kai masa togaciya saboda kada abin da yake faruwa da kowa idan an daki ƙanwar Musa take yi. Allah sarki, duka-duka ni ma.